Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Ci gaban labarin 'yar aikin karuwai kashi na 40, wanda Asma Baffa ta wallafa. Awwal Asa ni nake karanta muku. Kada dai ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya a inda 'yar Zabil take ba da labarinta, inda muka ji ta ci gaba da cewa, to gaskiya dama babana irin masu saurin tsinuwa ne. Akwai iyaye masu saurin tsinewa yaransu, abu kaɗan yaro yayi sai a dinga tsine masa ana masa baki. Tun ina ƙarama koya ne wani abu ba daidai ba, tun mahaifiyata tana raye zai ta cewa shegiya, 'yar iska, banza, dabba, tambaɗaɗɗiya, ke dai ba za ki samu albarka ba. Wannan an yi 'yar iska tsinanniya, haka yake zaginsa shi. Ziga shi matarsa ta yi akan ya aurar da ni, ya samo min abokinsa tsoho da shi, wani mara imani, in ban da wari ba abin da mutumin nan yake, wai shi zan aura. Ni kuwa na ƙi yarda, na dinga kuka, na ce wallahi ko an ɗaura sai na gudu. Kullum sai na ci zagi da tsinuwan babana, har ma na saba ina iya maida masa martani. Dattijon da aka bani zan aura ya zo zance wajena, na ɗauki dutse na fasa masa kai. Akan wannan matar babana ta ziga shi ya kore ni, ya ce na bar masa gida. Ya dinga tsine min albarka, a haka na fita na bar gidan akan na auri wannan mutumin mai ɗoyin baki, gwara na faɗa yawon duniya ga ƙuruciya. Haka ni ma na nufi tasha sai Lagos, ni ba ni da uwar ɗaki ma, da kaina na dinga siyar da jikina ina samun kuɗi. Yar Zabil ta ci gaba, kaga na yi karuwanci a Tafa, na dawo Suleja, na koma kwanar Ɗangora, ni ce na yi ribas na dawo daka tsalle. A can ma ina da ɗaki, kwanar gafan da ɗakina, na sake dawowa Abuja, na juya Gadar Gayan, na faɗa Ilori, ni ce Gujungu, na dawo Abuja again, na faɗa Lagos, na koma Jos, na ƙoje a nan Anambra. Na yi yawon duniya sosai fa, kuma na san tsinuwa ce take bina. Yar Zabil ta ce na yi misin babana, tana hawaye. Wasu matan uban ba su yi ba a rayuwa, na yi rashin uwata. Mandula kuwa a yawon talla maza suka lalata ta, ita ce tallan tasha-tasha, kuma da iyayenta da komai, tsabar son abin duniya ya sa suna ɗora mata talla. Su kawai kuɗi, ba ilimin addini, babu na boko, sai talla. Ta ce a garinsu Adamawa haka ake ce mata digiri faranti saboda masifar talla. Suna haka Mandula ta shigo faluna ta ce wace munafukar take faɗar asalina. Muka yi dariya, Wise ta ce sorry na yi shiru, amma sunanki na gaskiya Zainab. Mandula ta ce Zainabu abu mai tagwayen suna, digirinki a faranti. Ni a gaskiya babata ce ta cuce ni. Ita ko me zan yi a duniya mutuƙar zan kawo mata kuɗi to an gama. Ni dama Allah ya gani ban yi kama da ita ba. Ba ta da wuya, da wuyanta da ƙirjinta a haɗe suke. Muka yi dariya, na ce ku gode wa Allah, ni ko uba mai kama da inuwar batiri tsabar gajarta ba ni da shi. Mandula ta ce cap, da za mu je ki ji masifar babanmu, ita kaɗai huci take. Na ce cap, ai za mu je dukkanku don ubanku, sai mun kai ku gida kun nemi gafara, amma kowace ta fito da miji. Mandula ta riƙe baki ta ce kin taɓa ganin an tuba farar ɗaya? Ku bi mu a hankali, a haka kawai za mu tuba. Star ta ce gaya mata dai. Manduwa kuwa aikatau aka kai ta a can, yaran mai gidan suka yi amfani da kuɗi suka lalata ta. Ta saba da iskanci, aka ce ta koma gida za a mata aure, ta ƙiyarda ta gudu barikinta cewar Star. Muna gama ji har kuka, ni ma na ba su labari na kaf. Star ta ce yasin kin fi mu shiga masifa saboda rashin iyaye, baki san waye danginki ba. Sori ga nan wannan kin samu, ke kam aikin fi mu sa'a. Na ce ina wata sa'a, mutum mugu da shi. Dariya Nawar yayi, ya san dalili. Ya ce to yanzu duk ku manta da abin da ya faru, yanzu ku yi haƙuri da wannan karuwanci, ba shi da amfani. Yanzu menene ribarsa? Da sauri Star ta ce a'a, kar ka zagi sana'armu, mu mun ci moriyarta, uwata tana jin daɗin kuɗin. Ya ce amma nufinki za ta ji daɗin zamanki haka? Yanzu ta fi so ta ganki a ɗakin miji, ki haifa mata jikoki. Sannan wannan babban zunubi ne fa a wajen Allah. Don Allah ku yi wa kanku faɗa, da girmanku ba kwa sha'awar mata na gari. Ni na yi alkawarin gaba ɗayanku zan ba ku aikin yi, har Santana ɗan Daudu zan ba shi aiki a kamfanina. Burina ku daina don Allah.
Nawar ya zauna ya dinga musu nasiha yana musu wa'azi, ni ma na ce Allah bana jin daɗin ganin ku a haka. Wais ta ce ku taya ni addu'a, insha Allah sai na auri Fafa, sai na je na yi kishi da uwar Sabarin. Ba dai su ba sa son bare ba sai jinin su. To na ɗaura niyyar shiga gidan tun sanda na ga abin da Sabarin take, na ce sai na auri ubanta. Nawar ya dinga dariya ya ce ina fata ko a samu a ruguzar da aƙidar gidanmu, so nake a cikin manyan wani ya auro bare shi kenan. Wise ta ce ai kuma na san kyakkyawa ne ko? Nawar ya ce muna kama da shi, inda kika san shi ya haife ni. Wise ta ce ya shiga uku, ku bani adres ɗin ofis ɗinsa. Nawar ya bata adres ya ce sunansa Yusuf. Wise ta ce Yusuf, wai da gayanci ta faɗa. Muka sheƙe da dariya. Star ta ce mu kuwa shirya bayan zuba sai na ƙara ko da na shekara 3 ne. Nawar ce ba na son shirme, in dai akan gidanku kike yi ni zan kula da ku, kuma ke ma za ki karatun har da sera. Duk ku haƙura ku zubar da makaman. Haka cikin ƙawayenku wanda ba su zo ba, na ga kuna da yawa, dole sai na kawo muku babban malami ya muku wa'azi. Idan wasu sun ji su zo na ɗauki nauyinsu, wacce ba za ta haƙura ba kuma to Allah yana nan, duniya za ta bi da ita. Muna haka sai ga Santana rataye da jaka yana rangwaɗa ya shigo da shewa. Nawar ya ce kai ba na son iskanci, kana namiji ka watsa kanka ka mai da kanka banza lusari. A haye me ya kawo wannan maganar? Ai irin wannan sai ku faɗa min, ku ce wa'azi yau ake a gidan kar na shigo. Nawar ya ce gidan matar tawa kana namiji zaka dinga shigo min kai tsaye. Kai rufa min asiri, ka daina shigar da ni cikin jinsin 'yan maza, Allah ya sittira. Ni da za ka ƙara ta biyu da nima, ai da na huta in zo in yi kishi da Miracle. Nawar ya kalle shi ya ce Allah ya shirye ka. Amin, ita muke fata. Ya kalle ni ya ce o kin ga Miracle kamar ba ita ba. An ba Allah an shirya kai duniya. Shegiya ta ji sabon memori. Sunawar an sha rawa. Disco Ban Mali kataka ko kuwa Michael Jackson ko ta Burna Boy ce. Star suna dariya suka ce ta Michael ce har da tafawa da Santana. Miƙewa ne na ce Allah ya shirye ku. Kwayi da wata ba ni ba. Na tafi ɗingis ɗingis ina tafiyar 'yan kaciya. Santana ido ya zaro ya ce yau na ga talo-talo a an sha sa ba da, kai ku tashi mu tafi kun damu amarya. Ya tattara sista ya ce wallahi sai mun tafi, ku tashi mu ba su waje, wallahi kar ka ɗaga ƙafa, ka koma tashar ka ta disco. Suka miƙe suka ebo lemuka a kicin suka tafi. Suna tafiya Nawar ya ce Allah ya shirye ku, ya na iya na auro ƙawarku na kore ku ta ji haushina. Na yi magana ta ce ba na son ƙawayenta, dole na yi shiru. Tashi ya biyo ni bedroom ɗina, na yi sauri na kwanta na rufe idona, ba na fata ya taɓa ni ma. Dariya ya ce gwara ma ki tashi yarinya, idona a rufe na ce zazzaɓi fa nake yi. Sannu ‘yar baiwa. Ya kwanta a bayana tare da rungumo ni, tsoro ya kama ni jin ya fara taɓa min bobs. Yana min magana a kunne, please zan ƙara. Kuka na fashe da shi na ce jiya jiyan nan fa gaba ɗaya wajen aka yi masa ragadada da shi ya tararrabe, kuma yanzu ka ce za ka koma saboda baka tausayi na. A'a ke ni fa ba zan iya haƙuri fa wallahi, ni ba zan iya ba. Ina zuba kuka ya ce ni yanzu ba zan iya haƙura ba. A baya na ya haƙuri, yanzu ba zan iya ba wallahi. Kuka na na ƙara wa ƙarfi na ce wallahi Nawar baka da tausayi, kana kallon a halin da nake ciki, ni dai na shiga uku. Na rushe masa da kuka, Nawar ko a jikinsa abin da ke gabansa yake. Nan muka fara kokawa sosai har na samu sa'a na duro daga saman gadon na fita da gudu. Na faɗa ɗakin Sabarin ina cewa goggo Sabarin ki taimake ni. Iya iya Sabarin, dama haka mijinki yake. Na kulle ɗakin da ki na juyo ina cewa goggo Sabarin. Sai na ga wayan ba kowa a ɗakin ba kayanta, na duba ko ina ba ta nan a ɗakin. Na ce goggo Sabarin ko an sake daka yajin ne oho. Wai saboda sa'ar Nawar ce na koma ce mata goggo. Nawar kuwa haushi ya ji ya zo har ƙofar ɗakin ya ce za ki fito ne, ai ba a ɗakin za ki kwana ba. Ya koma bedroom ɗinsa ya kwanta ya rasa inda zai sa kansa saboda jaraba. Ya ce wai dama haka nake da jaraba ne ko kuwa zummar yarinyar nan ce ta jefa ni a haka. Filo ya jawo tare da rungume shi ya matse shi kamar ya same ni yana furta ina son ki matata. Ni kuwa saman bed ɗinsa barin na kwanta sai bacci. Can ɓangaren Mero da Gaji, Mero tana kwance a ɗakinsu tare da Gaji. Ta ce Gaji, namiji nake sha'awa, ba abin da nake buƙata a yanzu sai namiji. Gaji ta ce yau na shiga uku ni Gaji, ashe muna ɗaya, ni ma wallahi na saba da mijina, ba zan iya riƙe zawarci na ba gaskiya, kuma kin ga na fa samu ciki da ɗan birni.
Ya sani kuma amma ya sake ni. Mairo ta ce, ki samu saurayi mu dinga yi a ɓoye mana. Gaji ta ce, ai dole ni sai na haihu, ga idda a kaina, na shiga uku, ya zan yi? Mairo ta ce, ki yi haƙuri ki, ni kuwa ina da saurayi. Gaji ta ce, ke da kike budurwa, don Allah kar ki watsa kanki Mairo. Ki bari Allah ya kawo miki miji, ki yi aure ya same ki a budurwa, kin ga za ki ƙara daraja a wajensa. Mairo ko a jikinta. Washe gari Najib wanda ya taɓa kidnapping ɗinta ya zo, ai da wuri ta je motarsa mai tink baƙi wuluk, ba a hango kowa, ya ja motar suka je ƙarshen gari inda ba kowa. Bayan motar suka koma ciki suka sheƙe ayarsu. Aikin Mairo kenan da Najib. Kwatsam sai Mairo ta fara laulayin ciki. Gaji ma tana laulayi, ciki ya fara fitowa. Gwaggo ta fara mamakin Mairo yadda take amai kullum ga zubar da yawo. Anta Amarya ta ce, ni kin san Allah, gani nake fa kamar Mairo ciki gare ta. Gwaggo ta ce, na shiga uku. Amarya, ina zan sa kaina, ga yarinya ta an sako min ita da ciki, ga mai budurwa da ciki. Ni ma ina zargin haka. Suka ja Mairo ita da Anta Amarya wajen likitan da suka je, ya rubuta wa Rabi cikin ƙarya. Shi suka koma ya musu gwaji, ciki gaskiya ne har ya kai wata 2. Gwaggo suka dawo da takarda suna kuka, Anta Amarya tana lallashi. Dagaci yana zuwa ta sanar da shi, ya samu Mairo kamar Allah ya aiko shi, ya dinga dukanta. Gashi yana son ta, ya ce, kin cuce ni Mairo, duk ƙaunar da nake miki Mairo, abin da zaki min kenan. Mairo tana kuka, Gwaggo ta ce, sai mu je a burge cikin nan tun kafin ya girma. Anta Amarya ma ta ce, gwara a zubar. Mairo tunawa ta da Najib ɗan daba ya ce idan ta zubar masa da ciki sai ya ƙarar da su kaf. Ta ƙi yarda a zubar, aka buga aka buga ta ƙi yarda. Dagaci ya ce sai dai ta bar masa gida. Gwaggo ta ce ba inda ‘yarta za ta je. Gaji ce ta fito, ta gaji da jin cece kuce, ta ce ‘yar uwata ba inda za ta je. Dagaci ya kalle ta ya furta, iye sannu gwana, ke kika gina min gidan? Gaji tana gyatsine da fari da ido cike da fitsara ta ce ba za ta je ba, ba a kanta aka fara cikin shege ba, ba inda za ta je, uban kuturu ya yi kaɗan, wallahi kowaye ba uba ba, Mairo ba inda za ta je. Dagaci ya zaro ido baƙin ciki kamar ya kashe shi, yana ji yana gani Mairo ta ci gaba da laulayinta. Yau kwance yake a saman tabarma a jikin ɗakinsa, ya ɗaga kai ya kalli sararin samaniya, ya tsirawa sama ido yana kallon tsuntsaye na gilmawa, su Gwaggo duk suna tsakar abin duniya ya damu kowa, babu mai yi wa ɗaya magana. Anta Amarya da sauƙi tunda ba ita ta haife su ba. Muryar dagaci suka tsinta ya ce, ina ma ni ne tsuntsun nan, da wallahi ba zan zauna a Najeriya ba, ƙasar waje zan tafi. Amma banzayen tsuntsaye, gashi su ba man fetur za su sha ba, babu ɗaya, amma sun wani zauna a ƙasar nan. Wallahi da ni ne idan na tashi sama wajen Sudan zan yi, ba za a sake ganina ba. Gwaggo ta ce, kar dai ɓacin rai ya sa ka zauce. Ya juyo da masifa ya ce, kar ki dame ni shegiya munafuka, da duk ba da arzikina ba, arzikina bai fi haka yawa ba. Anta Amarya ta ce, ka ji da shi, ka dai riga ka aure mu. Allah ya tsine wa uwar da ta haifo ki yar iska, tunda na ƙara aurenki ba na jin daɗin duniya. An ce idan kana da talauci ka ƙara aure za ka samu kuɗi, za a buɗe maka ƙofofin samu, amma ni da na ƙara sai aka kulle min ƙofofin. Kai dai ka yi sabo, ai dama kai ka jawo, gashi nan an wa ‘yarka. Ƙararra mun san gaskiya, kana lallaɓawa ɗakin yarinyar nan Rabi za ka mata faɗi, amma ka ce ƙarya ne muka yarda, munafiki algungumi, Allah ya isa, cewar Gwaggo. Dagaci tashi ya zaro sanda ya muƙa Gwaggo da Anta Amarya ya dinga shimfiɗa musu sanda. Suka yo waje da gudu ya kifo su kamar sun haukace. Anta Amarya akan kishiya ce ta dinga tara musu jama'a da ihu. Ku fito bayan Allah zai kashe mu akan ‘yarsa ta yi cikin shege. Mairo ce ta yi cikin shege, ga ta can ku je ku gani ya fara fitowa. Gwaggo takaici ta ce dama duk inda kishiya take to har abada ba ta ƙaunar ka. Shegiya. Suka fara faɗa suna tona wa juna asiri. Amarya takaici ya sa ta ce dagaci ne ya yi wa Rabi asiri, wallahi ta bi duniya. Shi ne ya je gidan malam wai lallai sai ta zama karuwa. Suna baƙin ciki Allah ya ba ta farin jinin masu kuɗi. Yaransu ba su da samari sun yi kwantai. Ai ɗan birni ashe talaka ne, ƙarya ya auri Gaji. Ta je ta ci ubanta a gidan miji aka sako ta. Gaji ta fito ta zabgawa Anta Amarya mari, amarya ta samu Gaji ta yi mata barin makauniya. Ta faɗa a ƙasa sai jini malala ta ƙasan Gaji.
Dagaci ya bi Anti Amarya yana duka suka fada cikin gida, ya kulle ta a ɗaki sai da ya farfasa mata jiki har kasa tashi ta yi, sannan ya fito ya iske Goggo tuni ta kira Napep an sa Gaji a ciki zuwa asibiti. Mairo tana ta kuka, gashi gaba ɗaya zance ya baza gari. Wannan ɓacin ran ya sa Mairo ta tattara kayanta. Dagaci ya bi su asibitin, shi ma Mairo ta gudu ta bar gari. Can ɓangaren Baffa, tunda ya saki Mami ya rasa sukuni, ranar ko bacci bai iya ba. Ita kanta Umman Haidar ta rasa kansa, ta rasa gane masa. Ranar tsakiyar dare ya miƙe tare da zama a gefen bed ɗinsa, ya zuba tagumi kamar zai yi kuka. Tunawa da saki uku kenan, hankalinsa ne ya tashi, yana tunanin me yasa ma ya furta saki. Ya rasa dalilin sakin da ya yi wa Mami, bai san sanda hawaye ke ɗiga a idonsa ba. Ummun Haidar ce ta miƙe zaune ta rungume shi ta baya tare da tambaya, "Lafiya my love? Ba dai akan sakin mamin Nawar bane kake kuka?" Baffa ƙwallarsa ya goge ya ce, "Ba komai, ba haka bane." Jikinta ta jawo shi ta fara faranta masa rai har ya saki ransa. Ɓangaren Mami kuwa kuka take yi ita ɗaya a ɓoye, tana son mijinta, auren saurayi da budurwa, kuka dai baya ƙare mata. Me yasa ma ta ce ya sake ta? Tana da na sanin gwara ko kullum zai dake ta tana gida. Sabarin kuwa Jamsi ce ta zo suna ta jaje. Jamsi ta ce, "Ke kika fito haka, me yasa baki sumar da shegiya ba?" Ido Sabarin ta zaro ta ce, "Kin ga kuwa ƙungiyar 'yan iska su Rabi? Wallahi kika taɓa ɗaya a cikinsu sai kin yaba wa aya zaƙinta." Jamsi bata taɓa ganin su Sera ba, shi yasa ta ce, "Da kaina zan je, ba saƙo ba, sai na ɗauki fansa. Ke ni fa bana tsoron uban kowa, kuma idan na ga dama sai na auri Nawwar ɗin na gatsiya." Sabarin dariya ta ce, "Allah ya bada sa'a, ki je dan Allah ki gwada marin Rabi'a ki gani, ita kaɗai ma ta ishe ki, shegen ƙarfi gare ta. Ga naci inda kika san talauci, faɗa da ita baya mutuwa sai sun hana ki shan ruwa. Ke dalla matsoraciya, tsorata kika yi," cewar Jamsi suna hirarsu. Sabarin ta ce, "Sai kin dawo ga hanya." Wise yau da sassafe ta yi wanka ta ɗauko sabon hijab ɗinta har ƙasa ta 'yan gayu, ta yi kyau matuƙa, ga ta dama fara. Fitowa ta ta iske Star suna game da Sirlan, ta ce, "Na tafi neman auren baban Sabarin." Dariya suka dinga yi, ta fice tiryan tiryan har ofis ɗin Papa. Ta je da takardunta kamar ta kirki, tana zuwa sakatariya ta kalle ta ta ce, "Wajen wa kika zo?" Ta ce, "Alhaji Yusuf." Iso aka mata ta shiga bayan an sanar da shi yana da baƙuwa, ya ce ta shiga. Ya zaci wani serious abu ne, sallama ta yi tare da shigowa ofis. Ya amsa, tana shiga ta tsaya a jikin ƙofa. Ta hau yi wa Papa tafi da hannaye, ya ce, "Ke kalau kuwa kika shigo kawai ki fara min tafi rap rap, ubanki na miki?" Wise ta ce, "Sai dai ubanka." Ta sake zaro masa harshe har da ɗaga masa takardunta ta ce, "Ka gani, digiri ne da ni, ba zan maka aiki ba, Allah ya kiyaye na zauna a ƙarƙashinka." Dariya ta fawa Papa ya ce, "Ni dama na ce zan baki aiki ne?" Ta masa gyatsine ta ce, "Ko ka bani bana so, mara mutunci." Ta harare shi. Tunawa ya yi so take fata aure shi, ta ji sirrinsa, don su 'yan bariki su yi aure su fito ba komai ba ne. Nutsuwa ta ce, "Ye na maka wasa, dama da wasa nake." Papa ya firgigit ya ƙwalla wa security kira ya ce a yi waje da ita, mahaukaciya ce. Suwais karuwanci ya bi jiki, an manta ma da soyayya, ita wai a haka za ta ja ra'ayinsa ya so ta. Ta ce, "Sai na tona ma asiri, na san abin da ka aikata munana a shekarun baya, sai na faɗa wa ɗan uwanka komai, an maka ɗaurin rai da rai." Tsoro ne ya kama Papa, ya zaci ta sani, kuma har ga Allah Wise ba abin da ta sani. Security ya yi wa magana, "Ƙyale ta, karka taɓa ta, je ka kawai." Wise kujera ta ja ta zauna, ita ba son auren Papa take ba, sai don kawai ta san sirrinsa a yi maganinsa. Ta ce, "Ka ji tsoron Allah, wallahi akan abin duniya idan ka ya rufe. Mecece duniyar? Ba ka tsoron Allah, duniyar nawa take?" Papa baki ya buɗe kawai ta zo tana masa wa'azi ba gaira ba dalili, kamar ta san sirrinsa. Ido suka haɗa, Wise ta ce, "Wallahi ka yi wa kanka faɗa, ka ji tsoron duniya tun kafin ta yi maka atishawar tsakin masara. Allah baya barin zalunci, ko baka da haddar chemistry a kanka eh?" Wise ta rufe bakinta da sauri ta ce, "Ka ji karuwa na wa'azi, shirya ta zo. Ah, Wise har da wa'azi, ashe yau da labari a gidanmu akwai show iye." Wise ai wayarta ta ɗauka ta dungure wa Papa kai kamar ɗanta, ta ce, "Ɗan banza," ta wuce da sauri sai gida. Papa baki ya buɗe ya bi ta da kallo, tana zuwa ta faɗo cikin su Serilan ta ce, "Eho, na shiryu."
Yau na yi wa'azi, billahi lazi, saura kaɗan na jawo aya. Har na ɗauki hanya zan ce iza ja'a, na rufe bakina kar na yi saɓo. Star ta ce, "To ba sai ki ƙara sabon menene a ciki? Kina da Nawar zai ba mu kuɗi mu jajare, ke da kina da takardu aiki zai baki." Santana yana gyara gashinsa da ya mai da shi pink ya ce, "Yes." Ya wani lashe baki yana maƙe murya. Nawar dai Allah ya masa mai nice. A hayye tacus, in ji Barmani Coge. Wai zai kawo mana malami mu sha wa'azi. Ranar da guda yana tafi da hannu har da taro nonuwansa yana furta cas da mu suka saki shewa a hayye, ya sa hannaye ya taro dukiyar Fulanin Erzabil. Ta zabga masa mari ya saki ihu ya miƙe dafa da kumatu ya hau zaga wajen yana ihu yana yarfa hannu, dama gashi kamar tsinke. To masu sauraro, zan dakata a nan sai ku tara a shirinmu na gobe domin jin ci gaban wannan labarin naku na 'yar aikin karuwa wadda Asma Baffa ta wallafa. Awwal Asa har kullum ni nake karanta muku.